Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Hadiza Abubakar Kadarko a cikin shirin namu na In Ba Ku Ba Gida, wanda ya maudu'in za ya tattauna akan matsalar mutuwar aure wanda muke fama da shi a arewacin Najeriya. Tare da ni akwai Malama Zainab Muhammad da kuma Malam Nuruddin Banyi, wanda muka gayyato su domin su zo kowa ya maida albarkacin bakin shi kan matsalolin da ake fuskanta a wannan zamani. Malama Zainab, assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Zainab Muhammad. Assalamu alaikum.
Malam Nura.
Masu kallo, assalamu alaikum.
So Malama Zainab, kin ji maudu'in akan abin da zai tattauna, yawan matsalar mutuwa aure da ke faruwa. Shin me za ki iya cewa ke hassasa wannan matsalar?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum. To, ni abin da zan iya cewa a nan shine, a nawa tunanin nake ganin wanda yake kawo yawan mace-macen aure da ake facing a arewa yanzu shine, sai in ga kaman matsalan daga side ɗin mazan yake. Saboda har a kullum mu mata an riga an sani mace 'yar haƙuri ce, so dole ko da yaushe iyayenmu ma mun taso mun gansu suna haƙuri da juna, amma dole za su yi haƙuri da mu. Dole a zamantakewa dama an ce zo mu zauna, zo mu saɓa.
Zo mu saɓa.
So dole yau zaman aure abu ne lifetime, rayuwa ne, so dole za a yi haƙuri da juna, ba kaman su maza. Mu akwai ta inda za mu saba masu ta hanyoyi daban-daban, su dole sai sun yi haƙuri da mu, mu ma sai mun yi haƙuri da su. So ni dai a nawa tunanin kawai sai in ga issue ɗin yawan mutuwan aure kawai daga side ɗin mazan yake.
Me ke hassasa yawan mutuwa auren? Shin akwai ana samun matsala ne tsakanin miji da mata wanda suke samun misunderstanding dandana?
Akwai.
Kamar me?
Akwai. Likewise, zaki ga wani mijin idan yanzu ya dawo, mace tana son ta zauna ta yi magana da shi. Wani in ya tashi daga office zai dawo gida ya ci abinci, ya shiga hidiman shi, in bacci zai yi baccin shi, wani kawai fita zai yi. In akwai yara za ta zauna hidiman yara, ta gama hidiman yara da na gida. Sai lokacin da zai dawo gida, ya je ya yi hiran majalisan shi. To in ta nuna tana son su yi magana, sai nuna shi ya gaji, bai da lokaci. So maybe kuma da safe za ta tashi ta shirya yara su tafi makaranta, shi ya tafi office, in baya dawowa da wuri ya dawo very late. Haka dai, haka dai. To a zamantakewan dole sai an samu good understanding tsakanin miji da mata. So in baka bata time ka zauna ka ji damuwanta ba, ai ba yanda za a yi ka gane problems ɗinta, tunda bai zauna suka fahimci juna ba, suka yi magana, ta faɗi mishi ga abin da take so shi dole sun riga sun san halin juna, ta san me yake so, ta san abin da baya so. So duk akwai irin wannan. Kuma sai ga har da ƙarin irin sun riga sun san an riga an ba su
mace yanda suka ga dama.
Yawwa, to kuma da saki da waye da everything a hannun su yake.
Hannun su yake.
So dole mu ma wani abun sai mun bi. Koya ne dai mun san suna gaba, so sai mun bi, kuma su ma sai sun yi haƙuri da mu. Gaskiya a dai yi haƙuri, a daina su daina nuna isa. A mu mata muna son kula, caring, a jawo mu jiki da waya. So amma su maza sun su tunanin yau in na jawo ki na kula da ki, na ji damuwanki, mai mai sai su ga kamar za wai mace za ta yi reni ko wani abu, kuma ba haka ba ne ba.
Za ki raina ni.
Wallahi duk inda namiji ya jawo mace kusa da shi, ya nuna mata so da soyayya a sosai, kula fa, ya kula da ita, Allah ko ba abinci a gidan shi za ta zauna.
Za ta Zanna.
Ko ba abinci a gidan shi za ta zauna, saboda za ta yi tunanin ka san ka mutunta ni, ka daraja ni, ka nuna min kula da soyayya ta rayuwa, wallahi za ta zauna. To amma yanzu maza ba sa kallon haka, sai ya ga ai in na saki fuska, wani ma dariya bai yi. Zo ya zauna mace da sai ga ai duk raini ne, ya zan zauna ta reni ta raina ni, kai banda lokacin ta ma wannan ai bayan matar ka ci kila da yaran ku ko huɗu.
To Malam Nura, me zaka ce game da wannan sharhi da Malama Zainab ta faɗa?
To, na je malama, ko kuma in ce mai shari'a Zainab, tunda har already ta riga ta ɗora mana laifi, ta ce laifin maza.
Laifi. Mazan ne.
To, alhamdulillahi, ai ita matsala idan aka gano ta, an ce rabi wajen magance ta. To sai dai kuma zan iya cewa Zainab ta saba lamba. A matsala aure, ni a hasashe na, auren ba a fahimce shi ba ne ba, shi yasa ake ta samun matsaloli a cikin shi.
A matsayinki na mace, a matsayinka na namiji, idan ka fahimci aure, idan kin fahimci aure, rayuwa ce tsakanin ni da ke, ba ruwan Zainab a ciki. To ta ya za a yi a samu matsala?
Babu.
Amma sai ya kasance Zainab ta zo a matsayinki na mace ta kawo miki matsalarta. Kin gane?
Na gane.
Madadin ki bata shawara, amma a daidai ki fahimci matsalar ta, ki bata shawara ta yadda za ta je ta magance matsalar ta. A'a, saboda ƴar uwarki ce mace, ba za ki tsaya ki gane shin maganar da take gaya miki tana faɗa miki ne don ki goyi bayanta, ko kuwa tana faɗa miki ne saboda ki tausaya mata, ko kuwa don a samo gyara ga maslaha. Ke a matsayin mai shari'a ce aka kawo miki, kuma mai shari'a mafi wahala. Menene wahala ta? Duk magana da ta gaya miki, ba za ki je ki tunkari mijinta ba ki tambaye shi, kai Zainab ta ce min kaza kaza kaza, abinda ta faɗi min menene gaskiya? Za ki je ki haka?
Ba zai
Kin je kin ƙara wata hura wata wutan ne, saboda me zai je ya same ta? Ke kike zuwa kike yama ɗiɗi da ni rayuwa auren mu, kina zuwa kina gaya ma kawai ke ga mai awa, ke ga mai kawa, kin ga an ƙara rikita abu kenan.
cikin Na faɗin ta ga mutane. Haka ne.
A'a, to a nan wurin zaki yi aikin mutum biyu, wanda ake ƙara da mai shari'a, har ki gano gaskiyar abin da Zainab take faɗa miki. In kika gano gaskiyar abin da Zainab take faɗa miki, sai ki ba ta shawara, shawarar da za ta ɗora ta kan hanyar da za ta gyara matsalarta. Amma da ta kawo miki shawara, sai ga dama halin maza haka suke, ba su tausayin mata, ba su kaza, ba su kaza, ni ma ga nawa mijin nan wurin yi min kaza, yi min kaza. To instead of a samu solution, ita ta kawo miki matsala, baki magance mata matsalar ta ba, kuma kin gaya mata matsalar ki, to wa zai tada wani kenan?
Babu.
Kin ga an yi haihuwa guzuma, da kwance uwa kwance.
Haka ne,
Duka za ku tashi nan wurin, ko awa nawa kuka yi kuna magana, ba a samu mafita kwara guda ba. Kawai ta tashi za ta tafi, to a dai ta haƙuri, Allah ya saka miki. Ta ina shi gulman mijin da kuka yi, Allah ba zai saka mishi ba? Ko ku kaɗai Allah ke so, shi Allah baya son shi? Kin gane? To matsalar aure, matsalar zamantakewa aure da har za ta kai ga sakin nan, an samo ta ne tun daga an ce ana baro kyautar haihuwa. To tun kafin a zo ga magana auren,
An rarrabo da kyau.
An to kin taso kullum mamako a gida ba abin da kike ji da ƙawayenta ana magana, namiji ba dan goyo bane, wadda ta riƙe namiji uba ta mutu mareniya, mene ne kaza kaza kaza. Kin zo ga magana aure, nasiha da za a fare miki shine, to daga yanzu fa soyayya ta ƙare, zaman haƙuri ake. Ya za a ka zauna da wanda baka so? Kin fahimta?
Na fahimta.
Tun daga nan an kashe komai, an nuna miki wannan da zaki zauna da shi, soyayya da kuka yi ta waje ce. Inda ya kamata ku nuna ma juna soyayya, an ce nan wurin zaman haƙuri za ku yi. To ta ina soyayya za ta fito? Fahimta ne, fahimce ni in fahimce ki. Zaman dan a rayuwar dan adam duka gaba ɗayanta tara yake, bai cika goma ba.
Goma ba.
Duka muna wurin, idan muka koma rayuwar gidajenmu, muna da ƙanne, muna da yayye. Wani lokaci mamanki za ta ɓata miki, wani lokaci babanki zai ɓata miki, wani lokaci yayanki ne zai ɓata miki, wani lokaci ƙaninki ne zai ɓata miki. Duka waɗannan sai a ce babu soyayya ne ta kawo haka? Ko kuwa kin tun da kika taso a rayuwar gidanku har kuka taso har kika girma, babu wanda ya taɓa ɓata miki rai? Ballantana wannan abokin zamanki ne wanda sai da kika girma kika san 'yan gidanku, kika mallaki hankalin kanki, hasali ke kika zaɓo shi a matsayin abokin rayuwarki, shi ya zaɓo ki a matsayin abokiyar rayuwar shi, sai a ce ba za ku samu saɓani ba? Zai yiwu haka?
Ba zai
Ba zai yiwu ba, saboda ya same ki ne da irin salon rayuwarki, kin same shi da irin salon rayuwar shi. Baki sanya take ba, bai sanya take ba. Kuma an ce yanzu an haɗa ku ku zauna gida ɗaya ku yi zaman rayuwa.
Rayuwa.
Yaya za a yi zaman nan? Dole sai kowane ɓangare ya yi haƙuri da juna, sannan a fahimci juna.
Juna.
Wancan na lura da ita ba ta son kaza, ba ta son kaza, ba ta son kaza. Abin da na ji zan iya koya mata ta so, zan koya mata ta so shi. Wanda na san ba za ta iya son shi ba, ni kuma a ɓangare na zan ɗauke shi a matsayin gazawa a matsayinta na ɗan adam, sai in haƙura da wannan abin. Ke ma a matsayinki na mace, ina son kaza, ina son kaza wanda mijina baya son shi, to zan yi ƙoƙari in koya mai ya so wani abin daga ciki. Wanda bai iya so, ni kuma zan haƙura da shi.
Sai mu daidaita rayuwarmu yadda za ta tafi. Yau ka ɓata min, gobe mu shirya, yau ka ɓata min, gobe mu shirya, sai a tafi a haka. Inda aka samu saɓani, ni nake zaune da ke, ba Zainab take zaune da ke ba, da zaki ce ki kai ƙara ta ga Zainab, wane zo ka yi min kaza, abin nan da kai man ni wallahi ban jin daɗin shi.
To ai wasu mazan ba su ba matansu wannan damar da za su tunkare su.
Ina nan tafe.
har su Mai
Ina nan tafe. Ka yi min kaza, me yasa za ka yi min kaza? Ni wallahi ba ni so. Ko kuma kai ka ga abin da baka so, wance zo, shi uba ne a gida kuma miji ne, zai jawo ki ya zaunar da ke, abu kaza da kika yi, zai iya yi miki faɗa, ki gyara, ba kaza za ki ba. In baka nuna mata ba ta san me kake so me baka so ba, sai ka faɗa mata. Amma wasu, saboda kin san yanayin mu na Hausa Fulani, akwai alkunya da menene, wani zai je waje ma ya gano wani abun yana son shi a jikin matar shi, amma ba zai iya faɗa mata ba, saboda me? Shi yana ganin kaman ba tarbiyyar shi bace.
Ba ai ba haka aka ce ai.
A inda aka aure mace ka kawo gidanka.
Ba haka aka ce ai ba, Islamically ma ba haka ba ne ba. Ai tsakanin miji da mata ba kunya, so he has to be open to her.
Ina faɗa maki reality, ba abin da musulunci ko al'ada ta ce ba, but reality abin da yake faruwa kenan.
Eh, ko
Yana magana akwai kunya ga
Amma ba dai yanzu ba.
Yanzu din
A'a, ban yadda ba. Ba inda za a ce man wai miji ya je waje ya ga wani abu kuma yana son shi a jikin matar shi, ya dawo gida ya ce Yana so kuma ya kasa faɗi mata.
ya kasa faɗa mata.
Wallahi ni shaida ne akan haka.
So to ka
Ai ka kawo min ƙara akan ire-iren waɗannan abubuwan, ban san iyakacin su.
To kaga daga nan ai ba za a ce laifin matan ba ne ba ko?
Ni kin ji na ɗora ma wani laifi?
To ni kuma na ɗora.
Ban ɗora ma wani laifi ba.
To
Saboda ni ina faɗa miki hanyar da za a bi. Dole waɗannan abubuwan, akwai wanda take rayuwa da namiji kamar ubanta a cikin gida, ba ta sakin jiki. Akwai wanda yake rayuwa da mace a cikin gidan shi kamar ƙanwar shi a cikin gida, bai iya sakan mata fuska. Kin fahimta? So duk waɗannan abubuwan sai an kawar da su.
Gaskiya.
Matarka ce, kai ne ita, kai ita ce kai.
Za ka mai da matarka ƙawarka, ƙawar abiyar.
Ke gane? Dole za ta zama abokiyarka, za ta zama ƙanwarka,
Dole a yi Dole mazan su za su
Za ta zama komai naka.
Kin gane?
jawo matan a jikinsu ai. Ba yanda za a yi mace, duk yanda mace take son ta jawo mijinta jikinta, dole in bai ba ta dama ba, ba yanda za a yi ta jawo shi ai.
In bai ba ta fuska ba.
Me yasa ita ba za ta ƙirƙiri damar ba?
Ko da ta nemi ta kirkira, wallahi tallahi in dai bai nuna ba namiji ko kuma maza, in ba ku yi niyyar yin abu ba ku yi shi ba. Babu wanda ya isa ya sa ku, ba wanda ya isa ya hana ku. Ka san kuna da wannan abu. So duk yanda dora san mace tana iya canja namiji, amma ba within ɗan ƙaramin lokaci ba, kuma shi ma sai da taimakon kanshi.
To rayuwar zaman auren duka gaba ɗaya ta ɗan ƙaramin lokaci ce?
Ba ta ɗan ƙaramin lokaci.
Ko rayuwa ce kawai wadda za a yi ta yau an ƙare, gobe a tafi?
A'a.
To komai a hankali a hankali yake tafiya. Za ki tafi garin da baki saba da shi ba, har ki saba, ki yi abokanai, ki zama 'yar gari. Kin gane ai? To haka mijinki tun yana bako a wajenki zai zama kun saba da shi, zai zama inda kina jin tsoron shi zai zama ko faɗa ne duk ko masifa shi.
Ka san akwai Ka san akwai mazajen da ba sa barin matayensu su yi friends, abokanai. Duk yana cikin bakin hali na maza. Abokanai ma wani makwabta sai ya hana ka shiga, ba kuwa a hana ka ta zo gidanka, kai ka ɗauko mace ka aje ta cikin gida.
Kin san me yasa?
Saboda bakin hali.
Saboda irin ku.
Kamar ya?
Saboda yanzu yadda kike maganganun nan, idan matata ta zo ta tunkare ki da magana ga abin da ne mata, ban tsammanin za ki ba ta shawara akan abin da ya kamata ta yi.
In ta zo man da
Wanda za ina zuwa.
Ai magana ki ji.
Ina zuwa, ba za ki tsaya ki ji.
Sai ka saurare
Ai ni nake magana, sai ki bari sai na gama sannan sai
Yanzu kai nake so ka saurare ni. Ai magana guda biyu ce kila za ta iya zo man da shi, ko ta gaya min ka daɗaɗa mata, ko kuma ta ce min kun samu matsala. Duk yanda nike bani bayan mata, dole akwai maganar da in mace ta zo ta same ni sun samu issue da mijinta, in wurin faɗin gaskiya ne zan ce mata an yi kaza, in wurin ba maza laifi ne, hajiya, dole zan ba maza laifi. Ai ba zan yi supporting ɗinta ba saboda tana mace. In matarka ta zo ta ce man, "Eh, Alhaji Nura yayi kaza, yayi kaza, mijina yayi kaza," zan ce mata in wurin gyarawa ne ke zaki gyara wuri kaza, in kuma shi zai gyara zan ce ga hanyar da za ki ja mijinki kusa da ke, ku samu good understanding, ku fahimci juna. Amma kar kai judging ina ka ce in matarka ta zo baran ba ta shawara mai kyau ba. A'a, ba haka ba ne.
Ina faɗin facts ne na rayuwa, kai a matsayinka da kake da mata a cikin gidanka.
To yanzu zan iya magana?
Za ka iya magana.
To kamar yadda na faɗa miki, a yadda fahimtar ki take na saurin ɗora ma maza laifi ko ɗora ma wane na da laifi, wane bai da laifi, kin ga matsalar take.
Ita muke ƙoƙarin mu gano inda take.
To ba ɗora ma wani laifi.
To wannan maudu'i ba zai ƙare ba saboda na ga kowa ya ɗauki zafi. Malam Nura, kai ma ka kawo sharhin ka kan kara maza, ita ma Malama Zainab ta faɗi albarkacin bakin ta. Masu kallo da sauraron mu, kun ji tattaunawa tamu a cikin shirin mu na In Ba Ku Ba Gida, wanda ni Hadiza Abubakar Kadarko na shirya kuma na gabatar. Malama Zainab.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
To, Malam Nura.
Haka masu kallo, mun gode, da fatan za a ci gaba da bibiyan mu.